Buhari ta ɗauki nauyin shirya fim na ɓatanci ga Malam Zakzaky da kuma mabiyansa.
Hakika in muka zo, Buhari ya saka gari zafi.
Tun bayan bayyanar wasu hotuna da suka nuna wani fim da ake ɗauka mai suna Fatal Arrogant, wanda aka nuna jarumi Yakubu Muhammad yana ɗaya daga cikin waɗannan jarumai da suka fito a cikin wannan shirin. Fim ɗin, wanda ake tsaka da ɗaukarsa a halin yanzu haka a garin Enugu, fim ne da ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Najeriya cikin harshen Turanci, wanda aka yi wa suna da Fatal Arrogant. Bayyanar waɗannan hotunan ya yi matuƙar tayar da ƙura, musamman ga mabiya Shi'a, waɗanda kai tsaye suke ganin tamkar fim ɗin an shirya shi ne domin ɓatanci a gare su da kuma jagoransu Malam Ibrahim Zakzaky. Wannan dalilin ne ya sanya da dama suke ta mayar da martani, wanda kuma cikin waɗanda suka mayar da wannan martanin har da ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba dai a cikin wannan tafiya ta harkar Islamiyya, wato Muhammad Rajab Muhammad. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya yi dogon bayani dangane da yadda wannan al'amari ya riske su da kuma yadda suka ji shi.
Buhari ya da Turawa ya kashe Wasidi Zakzaki ya.
Muhammad Rajab Muhammad ya fara ne da cewa, sani na da muhimmancin fim wajen isar da wani saƙo, kyakkyawa ko mummuna. Na daɗe ina tsammanin haka za ta faru wata rana. Haka kuma bisa la'akari da irin mummunan kayan da gwamnatin Buhari take sha a hannun almajiran Malam Ibrahim Zakzaky a kotuna daban-daban, da kuma ƙarin goyon baya da kullum harkar musulunci ke samu da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya da na cikin gida da ɗaiɗaikun mutane ma'abota hankali, to ya zame wa wannan malalaciyar gwamnati dole ta fito da wasu hanyoyi na borin kunya, domin dai a fili yake cewar a kokawar da su Buhari, 'yan Rufa'i da karnukansu suka tsokano Malam Ibrahim Zakzaky, to fa suna shan kaye, kuma gab ma ake da izinin Allah a yi musu kayan da ba za su iya tashi ba. Kuma gashi Hausawa sun ce shure-shure baya hana mutuwa, shi yasa suke ta ƙoƙarin naɗe tabarmar kunyarsu da hauka. Shirya duk wani fim a daidai wannan lokaci da zai nuna da'awar Malam Zakzaky a matsayinta na ta'addanci shirme ne da ƙara tozarta kai da kuma ƙarin kwafsawa da wannan shashashar gwamnati take ta yi tun ran da aka ba wa Malam Zakzaky da mabiyansa a Zaria ranar 12 ga watan 12 2015, kuma ba za ta taɓa daina bugawa ba har sai ran da Allah ya kawo ta ba da jimawa ba insha Allah. In muka kalli wannan fim ta fuskar farfagandar ɓatanci, za mu iya cewa lallai zai iya yin tasiri daidai gwargwado ga wasu wawaye jahilai kidahumai marasa tunani, domin daga ɗan ƙaramin bidiyo wani sashi wato clip da aka gani na fim ɗin ya soma yawo da kuma wasu hotuna da ɓangaren fim ɗin da muke gani yanzu, yana tabbatar mana cewar ba komai a cikin fim ɗin sai tsagwaron ɓata suna da nuna 'yan uwa na harkar musulunci gaba ɗaya a matsayin 'yan ta'adda. Kuma wannan shi yake tabbatar mana da cewar tabbas gwamnatin Wahabiyawa ta Buhari, karan farautar Saudiya da Amurka da haramtacciyar ƙasar Isra'ila, su suka ɗauki nauyin wannan fim ɗin, domin duk faɗin duniyar nan su kaɗai ne suke so su nuna wa duniya muna ɗauke da makamai domin su samu goyon bayan da za su cimma mummunar burinsu a kanmu yau tsawon shekaru 5 kenan. Domin a nan ƙasar komai Najeriyancinka, in Inyamuri ne kai ko komai Inyamurancinka, baka isa ba kuma baka da wata hujja da zaka nuna da'awar Malam Zakzaky ana ɗaukar makami. Wai har wani wawan mai shirya fim ya nuna 'yan uwa a cikin fim ɗinsa riƙe da makami ana ɗauki ba daɗi su da sojoji da ke sanye da kakin sojojin Najeriya. Wannan aikin gwamnatin Buhari da 'yan Rufa'i ne a fili, wadda a kullum suke neman hujjar da za su ci gaba da sheƙar da jinin bayan Allah su. Kuma da yake masu sana'ar fim da yawansu 'yan jari hujja ne, ba abin da ya dame su da 'yan adamtaka, addini ko al'ada, su kawai 'yan ina da kuɗi ne, duk inda ta faɗi sha ne. Ku bar kallon waɗanda suka shirya fim ɗin 'yan kudu ne kuma Kiristoci, to wallahi kwanan nan aka shirya wani fim a arewacin Najeriya aka yi akan Boko Haram, kuma rundunar sojan Najeriya ce ta ba su duk gudumawar da suke nema. Gwamnatin Najeriya ta ɗau nauyin fim ɗin. Ba komai a cikin labarin fim ɗin sai tsagwaron ƙarya da ɓata sunan musulunci da kuma kare gwamnati da rundunar sojan Najeriya daga zargin da ake musu na cewa suna da hannu dumu-dumu a al'amarin Boko Haram. Kuma wallahi kaf wanda gwamnati ta ba aikin fim ɗin Hausawa ne musulmi 'yan arewacin Najeriya. Ni bani cikin masu mamakin duk wani abu da ɗan fim zai yi koda ko ɓata sunan addininsa da al'adarsa ne, domin da yawansu sun furta cewar neman kuɗi da suna suka zo a masana'antar, ba maganar kare addini ko al'ada ba. Muhammad Rajab Muhammad ya ci gaba da cewa, game da mu 'yan uwa, menene abin yi yanzu domin mai da martani ga wannan sabon makircin da suka bullo da shi? Shawara ta farko shine 'yan uwa marubuta su wasa alƙalamansu su yi ta rubutun martani akan wannan fim. Masu shirya fira da 'yan jarida su ma kar a bar su a baya, haka su ma masu fitar da press release su fitar a yada a jaridu, kuma a yi kira da su dakatar da wannan fim. Wannan a gani na zai sa waɗanda suka karɓi kwangilar su san fa ba banza za su ci ba.
Su kuma waɗanda suka ba da kwangilar su san da cewar kifi na ganin su masu jar koma.
Mahadi ƙa'im ka zo, Buhari ya saka.
Muhammad Rajab Muhammad ya kuma cewa daga mataki na gaba shine idan sun yi kunnen uwar shegu, to a maka su a kotu domin sun yi shishigi. Daga hotunan da suke yawo na fim ɗin yanzu za ku ga hoton Malam Zakzaky sosai suka riƙe balo-balo, ga wasu brothers riƙe da makamai suna muzahara. Wannan kaɗai ma hujja ce na tuhumar su da ɓata sunan mutanen da kotu ta wanke su ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kuma haka zai zama jan kunne ga 'yan baya su gane fa ba tsaye yake ba. Domin da yawa a duniyar da fim ya shahara kamar Amurka da Indiya, Chinese da sauran ƙasashen Turawa, an dakatar da fina-finai barkatai bisa dalilin ɓatanci ga wani addini ko al'adar wasu ko siyasa ko kuma ɓata shaksiyar wani. Wani fim shi kenan har abada ba zai ga hasken rana ba, wani kuma dakatarwa ne na gajeren lokaci a baka wasu gyararraki, in kai a bar fim ɗinka ya fito, in baka yi ba a toshe ka har abada. Abin da nake nufi a gane, 'yan fim ba wasu gagararru ba ne, ana iya kai su kotu kuma a hukunta su tare da fim ɗin nasu. Kai ko a ƙasar nan sau biyu ana hana fim ɗin da aka yi akan yaƙin Maitatsine fitowa. Sai abu na uku, kamata ya yi wannan abu da ya soma faruwa ya koya mana darasi. Duk da wayewar 'yan uwa, amma suna takaitawa wajen al'amarin ɗaukar nauyin shirya fim a tsakaninsu. Lokaci yayi da za mu canza wannan tunani. Ya kamata mu sani fim baya yiwuwa sai da masu ɗaukar nauyinsa. Lokaci yayi da 'yan uwa masu hannu da shuni za su shigo harkar fim gadan-gadan, domin sanin kowa ne fim babbar hanya ce ta isar da saƙo a wannan zamanin. Wannan dalilin ne ma yasa gwamnati ta biyo mana ta hanyar sa domin ɓatanci. To mu ma abin da ya hau kanmu mu bi wannan hanyar domin kare kanmu.
Ya kafe ya saka gari zafi.
Harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Sayyid Zakzaky, har yau akwai wasu jama'a da suke sauraron su san wani abu daga gare ta. In ko haka ne, to fim ma zai taka rawa wajen isar da saƙon. Wani abu mai faranta rai shine cikin harkar nan Allah ya azurta ta da wasu da akalla daidai gwargwado babu wani layance musu da za a yi a kowane ɓangare na shirya fim. Babbar matsalar ita ce su wane ne za su sadaukar da dukiyarsu wajen ɗaukar nauyin shirya fim musamman domin isar da saƙon malam gida-gida ga wannan al'umma tamu. Wannan dai shine saƙon da Muhammad Rajab Muhammad ya rubuta a shafinsa na Facebook, wanda kuma muka karanto muku daga nan tashar Nagudu TV. Ku danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa da ma danna alamar ina so, wato like, domin ci gaba da samun labarai daga tashar Nagudu TV a koda yaushe da zafi-zafin su.